بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل خلق الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kadarta mana haɗuwa a wannan sahiya ta Lahadi. A yau muna 16 ga wata na Ramadan, shekara ta 1446 hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace wa 16 watan uku Miladiya na 2025. Da izinin Allah subhanahu wata'ala za mu dasa daga inda muka tsaya cikin karatu na cikin suratul Tahrim. A jiya mun tsaya daidai aya ta 10, wanda yau za mu tashi aya ta 20 da afon. Na'am, mun tsaya aya na 9, yau za mu tashi aya ta 10 insha Allah ta'ala. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa daraballahu mathalan lil ladzina kafaru.
بسم الله الرحمن الرحيم. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط، كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا، وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Ubangiji subhanahu wata'ala a nan Allah yana mana bayani ne akan abin da ya shahi mutum mai imani. Idan ya yi imani, kafircin mai kafirci baya cutar da imaninka. Idan dai haƙƙan an samu wannan imanin da gaske tare da kai, tare da ke. Sannan haka kuma dukkan yadda mutum yake da matsayi a wajenka, kasantuwar shi cewa shi mutumin banza ne, wannan ba zai taɓa imaninka ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambata mana a wani wuri cewa wala taziru waziratun wizra ukhra. Allah baya ɗaukar laihin wata rai a tattara ka cokam a ɗora wata rai haka nan kawai. Bal ma kowa ana yi mashi sakamako da hisabi da ƙididdiga akan irin abin da ya aikata. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Dukkan rai game da abin da ta aikata ta zamanto abin jingina ce. Kenan abin da ka aikatan nan da shi ne Allah subhanahu wata'ala zai maka lissahi. A nan Allah yana ba mu misali, yana ba mu labari na wasu daga cikin al'ummomin da suka gabace mu. A nan Allah yana cewa daraballahu mathalan, Allah ya buga misali lillazina kafaru, ga waɗanda ya zamanto kahurai ne. Misalin kafirci wanda aka yi a duniya, wanda kamar ɗaya daga cikin malamai ke cewa babu wani mutum da aka yi a tarihin duniya fanɗararren mutum wanda ya wuce gona da iri irin Fir'aun. To amma za mu zo mu je da Allah subhanahu wataala ya ba da labarin shi da shi da matar shi. Sannan kuma an yi annabawan Ubangiji subhanahu wataala kamar Annabi Nuhu, Annabi Lot, aminci Allah tabbata a gare su, amma matansu sun fanɗare wa Allah. Kuma za mu ji yaya labarin ya kasance. Shine Allah yake ba da misali game da kahurai. Allah yake ba da labarin imra'ata Nuhin wa imra'ata Lutin. Misalin kahurai, misalin matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lut alaihi wassalam. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam a cikin annabawan ma iya daga cikin ulul azmi minar rusul, manya-manya daga cikin annabawan Allah. Amma kasantuwar matar shi ta ibin Allah, wannan bai mata amfani komai ba. Matar Annabi Lut alaihi salam, matar shi kafira ce, duk da yadda annabi mijinta ya zamanto annabi ne, kasantuwar mijinta annabi bai iya amfana mata wani abu ba na alfarma ko kaza ko kaza a wajen Allah subhanahu wataala. Ashe me ake so? Kowa ya zama mutumin kirki. Sai Allah yake cewa kana ta sun kasance waɗannan matan guda biyu, matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lut, sun kasance tahta, ƙarƙashin igiyar auren abdai ne, bayi guda biyu, su ne Annabi Nuhu da Annabi Lut. Min ibadina, Allah ce daga cikin bayinmu, salihai ne, su mazajen nasu mutanen kirki ne, da tazkiya ta Ubangiji subhanahu wataala. Allah ce Annabi Nuhu mutumin kirki ne, Annabi Lutu mutumin kirki ne, amma su waɗannan matattakin nasu kahurai ne. An yi zama na ha'inci, shi da Allah ce fa khanatahuma, sai suka ha'inci waɗannan mazajen nasu, suke bayyana abin da yake imani ko kamar yarda, alhali ashe a kafirci ne a tsatsage a cikin zukatansu. Fa khanatahuma, sai Allah ce falam yughniya anhuma, kasantuwarsu matan annabawa bai amfana musu ba game da annabawan, minallahi, daga wajen Allah, shay'an, wani abu ko ɗaya. Babu wani abu ko wani tasiri ko wani amfani da suka gani na kasantuwar su matan annabawa, saboda sun yi kafirci ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce ƙarshen bayani ma gaba ɗaya, wa qila dukhulan nar ma'ad dakhilin. Za a ce wa matar Annabi Nuh da matar Annabi Lut gobe kiyama, ku shiga wuta tare da masu shiga, kasantuwar ku matan annaba bai muku amfani komai ba. Wannan yana mana nuni akan cewa idan matar annabi bata sha ba in bata aikata alheri ba, idan wace ce bata sha ba idan bata aikata alheri ba, ina ga macen da take jin cewa ita matar malanci, ko kuma ina ga ɗan da yake jin cewa shi ɗan shehuwa ne ko ɗan waliyi ne? A ba ruwan Ubangiji da cewa kai ɗan gidan suwa ne, kawai kai mi ka aikata. Ka aikata alheri, ka aikata imani, ka aikata aiki nagari, wannan shine abin da zai sa ka samu tsira a gaban Allah subhanahu wataala. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa duk mutumin da aikin shi ya sanya shi nawa zuwa ga Allah subhanahu wataala, to abin da kake da na dangantaka bai ya iya sadar da kai zuwa ga Allah. Amma yau ka duba kaga da sunan ɗariƙu da ake tilawa wasu ƙasa, ana ga cewa kamar ma suƙin wasu mutane ne shafafu da mai. Ana ga su a cikin mutane ba wasu mutane na daban, ba sa laihi, ko kuma ai wannan tsatson wane ne ba. To ko tsatson wane ne kai, in baka yi aikin alheri ba, wallahi ba ruwan Allah da kai. Ƙa'ida ta Ubangiji subhanahu wataala shine man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Kawai Allah ce wanda ya imani, namiji ko mace, yayi aiki nagari, Allah ce za mu rayar da wannan mutumin rayuwa nagarciya. Wanda kuma bai yi ba, ba ruwan Allah da shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa Fatima diyar shi, yana mazala yana matuƙar ji da ita a cikin rayuwar shi. Yace ita wani ɓangare ne na jikina, ni wani ɓangare na jikinta. Amma wata nesa ta gaba yake cewa ya Fatima bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, salini min mali ma shi'ti la ughni anki min Allah shay'a. Yace ya ke Fatima diyar Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bai ma ce diyar manzon Allah ba, ce diyar Muhammad. Yace ki tambaye daga dukiyata abin da na karhi in baki, ki sani in biki tahi ba lahira da aikin alheri ba na iya amfana miki komai a wajen Allah. Wannan me yake maka nuni? Cewa kowa ya kama jikin shi. Duk darajarki, duk kimanki, kowane ne kai, baka kai darajar waɗannan mutanen da mazalla ya sa gaba ba. Ya ce musu wallahi in buku aikin alheri ba ne ba ku ba kai su ba. Amma an ɗauki haraka addini kamar wani al'amari na mafiya ko wata haraka ta abin da muka ga dama za mu yi ko za mu haɗi. A ce ai wannan ɗan wane ne, ai wannan ɗan wane ne, ai wannan ɗiyar wacce ce, wacce sayyada kaza ce, wani sayyidi wane ne, wani kaza, wani kaza. An ɗauki wasu laƙubba an ɗora ma wasu mutane, ana ga cewa wasu mutane ne shafafu da mai, alhali kalla, al'amarin ba haka yake ba. Kowa a cikinmu ya san suratul Masad, tabbat yada abi lahabin wa tab, ko asanta wannan Abu Lahab ɗin ka san matsayin shi, matsayin mahaifi yake ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma Allah sabkar da Qur'ani ake karantawa, ana tsine mai albarka, ana tabbatar da tsinuwar Allah ta tabbata akan shi har tashin kiyama. Ka karanta ka samu lada 10 akan dukkan harafi ɗaya, shi kuma tsinuwa ce a gare shi. Baffa manzon Allah ne. In maganar daraja ce da dangantaka, in ana magana su kai baka isa baka daga idan kamar tana kai magana. Amma da yaki Allah, Allah ya ki shi. Da ya bar Allah, Allah nuna mushi ba kowa ba da shi. Duk mutumin da zai bar Allah, to wannan mutumin tarkace ne, bayyana wani amfani a wajen Allah. Da haka wajibi ne mutum musulmi ya kama jikin shi, ka tsaya kai aiki kawai. Wannan aikin shine abin da zai hudda ka a wajen Allah subhanahu wataala, shine abin da manzo Allah ya ja hankalin sahabbai ya dora su akai. Da haka zaka ga kowa ƙoƙari yake ne ya aiki, ba irin al'umman ba a yau. Kawai shi ke nawa shi dan malam ne, shi ke yau dan malam ne, kai ina mutane dan malam ne, kai dan shehuwa ne, ina mutane. Aikin kirki, ka aikata alheri, babu wani kare-kare ko ta kara ko wani raɓe-raɓe, a kawai ka tsaya ka zagi ne ka aikata aiki alheri, ka sanu a wajen Allah. Wannan shine magana. Amma magana cewa kai dan gidan waye, kai dan gidan waye, wannan duka wannan abu ne wanda yake ba wani amfani zai maka in ba aikin alheri kai ba, wallahi bai amfani da kai da komi.
Manzo Allah ambata mana cewa man abqa bihi amaluhu, duk mutumin da ake sai aikin shi yasa shi nawa, wallahi dangantaka ka batta sada ka ga Allah subhanahu wataala ko kadan. Kaga dai wannan diyar manzo Allah ce ga abin da ke faɗi mata. To kai kuma duk matsayinka ko waye kai, kai ko hauka ce kai, ka san cewa waɗannan mutane sun yi ka daraja, amma ga abin da manzo Allah ambata musu cewa in ba su bi Allah ba su ba kowa ba ne ba. Shikenan kawai yau sai ka zo ka meke kafa ka zauna ka ce ai kai dan gidan suwa ne ko dan dangin wani ne ko kuma kai ku irin waliyai ne ko shehunne ne ko kaza ne ko kaza ne. Wannan ba daidai ba ne ba, kuskure ne. Mutum ya tsaya aikin alheri. Ga matar annabin Allah ta shiga wuta, ga dan annabin Allah annabi Nuhu, banda matar shi har akwai dan shi. Allah ba da labari lokacin da yake kiran dan, ya bunayyar kan ma'ana wala takum ma'al kafirin, qala sa'awi ila jabalin ya'simuni, har zuwa ƙarshen ayoyin. Uban yana ce mashi la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Allah ce wa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin. Uban yana ce ya dan dana zo hau saman jirgin ruwan nan. Yana ce a baba ga can dutsen wane ne zan je a hawaye. Uban yana ce mashi wannan ruwan ba ruwan daga sani ba ne ba. Yana ma uban gardama, duk daga nan zaka nuna cewa ba dan kirki ba ne ba. Annabi Nuh alaihi salatu wasallam aka kare yake roƙon Allah, Allah ya kaza ya kaza. Allah ya ce mashi a ba hurumin ka ba ne ba, baka da ikon da zaka tambaye ni, saboda shi dan ka da kake gani innahu amalun ghairu salih fala tasalni ma laysa laka bihi ilm inni a'izuka an takuna min al-jahilin. Qala rabbi a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin. Qila ya Nuh ihbit bi salamin minna wa barakatin alayka, har zuwa ƙarshen bayanan. Haka Allah ya rubuta duk wanda bai aikin alheri ba kowa wani a wajen Allah. Wanda kuma suka yi aikin alherin kuma duk yadda kake ga cewa ba kowa ba ne ba, in yi aikin alheri wallahi shine kowa a wajen Allah. Shi yasa mutum ya fasa wani magana wani alfaharin mu kabila wace ce, mu halshe wane ne, mu kaza kaza ne, mu ɗan gidan wane ne, mu ɗan gidan fami wane ne. Ba ruwan Allah ɗan fami waye kai. Wanda ya zo ta hanyar da ko la Allah aure ba a yi ba, in ya aikata alheri wallahi zai shiga aljanna. Kai da ka zo ta hanyar da kake ga gidan suwa ne, fami wace ce, fami wane ne, in baka bi Allah ba kowa wani wajen Allah kai. Shi ne a nan Allah yake jan hankalin masu imani, yake babu misali matan waɗannan guda biyu, matar annabi Nuhu da matar annabi Lot, sun kasance suna ƙarƙashin igiyar auren bayinmu. Allah ya ce guda biyu managartan bayi, amma waɗannan matan sai suka ha'inci waɗannan annabawa. Wannan kasantuwarsu ƙarƙashin igiyar auren waɗannan annabawa guda biyu managarta, wannan ba zai amfana musu komi a wajen Allah ba. Gobe kiyama za a ambace su a ce musu shiga gidan wuta tare da masu shiga. Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya sha wahala, ya yi gwagwarmaya. Shi yasa wasu malamai suke cewa iya daga cikin tasirin wahalan da annabi Nuhu ya sha, kasancewar yana da awa matar shi tana warwarewa, yana yi tana warwarewa, babu goyon baya. Shi yasa annabi suke ambata cewa ita mace ita ce sirrin cin nasarar ɗan adam. Namiji sirrin cin nasarar shi iya da alaƙa da mace, iya da alaƙa da mahaifiyar shi, iya da alaƙa da matar shi. Idan ya samu waɗannan guda biyun managarta, to da izinin Allah wannan mutum sai ya kai labari. Amma diyan aka yi gwagwarmaya, aka yi ta wane ne, aka karanta wane ne, aka karanta wace ce, aka samu farmasiyon wane ne, in ya zo ya faɗa hannun wata mace wadda ba ta jin magana, to wanda kaga ta shi kenan. Babu wani kayan kirkin da za a yi, wahala ne kawai. Allah kiyaye. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta jan hankali, almar'atu salihah, almar'atu salihah, ko mace ta kirki, mace ta kware, mace ta kirki, mace ta kware. Akwai mata takin da su da kansu sun sa a cikin su akwai wanda ba su da kirki, abubuwan da suke ba daidai ba ne ba, ba abin da ya kamata a yi ba ne ba. Duk abin da za a kai a kawo, mace ta zama mace ta ƙwarai, wannan shine cin nasarar al'umma gaba ɗaya. Saboda duk wanda kaga ya hoto waje na kikkibta ido, daga ina hoto? Mahaifiya ita ta kula da shi, ita tarbiyyantar da shi. Duk yadda namiji zai ƙoƙari bai kai mace ba, saboda ita mace ita ke rayuwa da waɗannan yaran a daidai lokacin da shi namiji yana ce yana faɗi tashi. Shi yasa ake ta jan hankali, manzo Allah sallallahu alaihi yake ta magana, yake ta jan hankali akan cewa mace ta zama ta kirki, ta zama ta kirki, ta zama ta kirki. Duk abin da yake na ba daidai ba ta bar shi. Lalaci irin na abin da ya shahi jan hankali, irin rudi na da ake ciki, mace ta bar shi, saboda babu wani amfanin da zai miki Sannan kuma zai wahalar da ke, sannan kuma ya wahalar da waɗanda suka huto daga tsatsonki. Allah kiyaye. Da haka dai waɗannan matake guda biyu, duk da kasancewarsu matan annabawa ne, to wannan matattakin ba su kai labari ba. Allah zai yi umarnin cewa a shigar da su wutar jahannama tare da masu shiga. Kasantuwarsu matan annaba bai amfana musu komi. Wannan mun ji misali na fari ko? To akwai wani misali na biyu don a gane cewa kowa ya ta kanshi. Wa daraba Allahu masalan.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Ubangiji subhanahu wataala yake ba mu misali na biyu. Can mun ji mutanen kirki amma matansu kafurai ne. An zamana zama irin na munahuci, ba ta bayyana ba sai lokacin da Allah ya ba da umarni su huta su bar inda suke, sai aka ce in banda matattakinku, saboda sun kasance daga cikin mutanen banza. Sai Allah ya ce wa daraballahu, kuma Allah ya buga misali lillazina amanu, game da waɗanda suka yi imani da imra'ata fir'aun, matar fir'auna. Idan aka ce fir'auna, an je makura a kahurci da kangara, amma Allah yake cewa matar shi mumuna ce, ba ma musulma ba, mumuna ce. Imra'ata fir'aun iz, yayin da qalat, take cewa rabbibnili, ya Ubangiji, tana roƙon Allah, Allah ka gina mini indaka, a wajenka, baitan, wani gida, fil janna, a cikin gidan aljanna. Kenan tana bautan Allah har tana roƙon Allah subhanahu wataala akan ya arzuta ta da samun gida a cikin gidan aljanna. Sannan tana roƙon Allah wa najjini min fir'aun, Allah ka kare ni game da fitina da kafirci da fandara na fir'aun wa amalihi, da dukkan wasu ayyuka da yake aikata na ba daidai ba. Wa najjini min alqawmi zalimin, Allah ka tsiratar da ni daga dukkan wanda ya kasance azzalimi ne. Kaga matar mumuna, mijin kuma arne na ƙasa da ƙasa, a kafirci ma bai kamu ba, wanda har yake cewa shine Allah, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ya ce ana rabbukumul a'la, ya ce ma Hamana ibnili Sarhan la'alli ablughul asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la'azunnuhu min al-kadhibin. Ya fanɗara, ya kai kimma wajen kafirci, amma matar shi mai imani ce. Wannan misalai Ubangiji ya babu. Kaga kafirci fir'auna bai taɓa ba matar shi saboda mummuna ce. To amma a nan cikin shari'ar mu a yau, mace ba za ta aure kahuri ba, ta ce ai ga fir'auna ma matar shi musulma, matar shi mai imani ce. A babu aure tsakanin mutumin da yake kahuri da mutumin da yake musulmi, babu aure tsakaninsu. Duk wanda aka ga duniya, saboda mafi dama dan duniya ne ake ko in an ga wani mutum ne wanda yake shanana abubuwan rayuwa falala ko ina, sai a daga cewa a ai ba komai ba ne, har ai ta ƙoƙarin kakkare wasu abubuwa saboda kar wasu abubuwa su bayyana. To baya halatta aure tsakanin mutumin da yake musulmi da wanda take ba musulma ba, ko kuma mutumin da yake arni. Kai ba ma ko misali ya yarda musulunci bai sallah, ko sallah bai, akwai matsala wani da gaske za a je umarce shi, in ba haka nan kuma a buɗe auren. To amma kaga ita a nan tana ƙarƙashin igiyar wanda yake kahuri arne, tantagaryen arne, amma wannan bai taɓa mata imaninta ba. Sai Ubangiji ce wa Maryam ibnata Imran allati
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wa Maryama, haka ba su bayani akan Maryam. Wace Maryam? Binta Imran, diyar Imran, wadda mahaifiyarta ta yi nazar, Ta ma Allah alƙawali in Allah ya ba ta ɗa za ta sadaukantar da wannan ɗan saboda ya hidimta wa masallacin Maqdis. Amma da ta aheta sai ta aheta mace. A lokacin take cewa ya Ubangiji, na yi alƙawalin ba da ɗiya, amma kuma ga ta zo mace. Wa inni sammaituha Maryama wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ta mata addu'o'i na neman tsari da ba da kariya. Kaga a nan darasin da za mu ɗauka, kaga tana aihuwanta mai ta fara yi mata addu'a. Ki ai hidiya kina jiran sai wani ya zo ko an gayyato wani malami tukuna zai mata addu'a, wannan kuskure ne. Ke za ki fara yi mata addu'a, ki mata addu'a, ki mishi addu'a, Allah ya kare shi daga, Allah ya raya shi, ya tsayyaba rayuwar shi, ya raba shi da wahalhalun duniya da lahira. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wataala ya bashi kariya, Allah sauƙaƙe mishi al'amura, duk wani abu na alheri kama ɗanka wannan addu'a. Haka ta yi har zuwa lokacin da ta kai matakin da za ta iya kula da wannan Baitul Maqdis da share shi da kula da kaza da kaza da kaza. Aka mata sauma a wajen tantance wanda zai kula da ita. A lokacin kuma aka zo aka yi ƙura'a, Annabi Zakariya Allah ya damƙa mashi kula da ita, tarbiyyar ita Maryam. Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah. Duk lokacin da ya shigo sai ya samu wani abu na arziki, wani abu na abubuwan da a lokacin a cikin gari babu su, amma zai ga wasu abubuwa tare da ita. Maryam daga ana kika samu wannan? Sai ta ce ai wannan min indillah, daga wajen Allah ne. Allah yana arzuta wanda ya ga dama ba tare da wani lissahi mai lissahi. To ita ne Maryam diya ce ta gari nagartacciya, wadda kuma ta samu tazkiya, ta samu wannan yabo daga Ubangiji subhanahu wataala. Allah ce wa Maryam ibnata Imrana allati ahsanat farjaha, wadda ta kame gabanta, ay hafizatuhu wa sanatuhu, wal ihsanu huwa al afaf. Ta kiyaye daga dukkan wani abin da yake na aikin fasikanci, aikin lalaci, aikin kaza, ta nisanci wannan abubuwa da dukkan ma wata hanya wadda za ta iya kai ta zuwa ga wannan, duka ta nisance su. Saboda shi magana na abin da ya shahi kiyaye alfasha, mutum ya kiyaye wa kanshi, to kar ka ɗauki hanyar da za ta iya kai ka wannan wajen. Allah ce wala taqrabu zina ko ai ce ka kusanta. Da me yake kusanta? Hanyoyi na da muke ɗaukawa, ƙarshe bai ankara ba sai ya ji shi ya tike a wani wajen da la haula wala quwwata illa billah. To da haka maganin ka ai ka a fara dukkan wata hanya, dukkan wasu hirarraki da wasu maganganu da wasu alaka wanda ƙarshen su in ba a yi hankali za su iya zuwa can, wajibi ne mace mai imani ta nisanci wannan hanyar. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa idza sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hassanat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha dukhul janna min ayyi abwabil jannati shi'ti. Idan mace ta sallaci salloli guda biyar, batta da matsala a sallah guda biyar, batta da matsala a azumi, sannan kuma tana kiyaye gabanta game da abin da ya shafi aiki na fasikanci, sannan kuma tana ma mijinta da'a, duk macen da ta cika wannan kiritar ɗin guda huɗu, gobe kiyama Allah zai dago ta a ce mata ki zaba daga ƙohohin aljanna, daga ƙohon da kika ga dama kike so za ki shiga gidan aljanna. Sallah biyar, azumi, kiyaye abin da yake fasikanci a nisance shi, sannan kuma a yi da'a ga miji. To kaga a nan duk abin da zai kai mutum zuwa ga waɗannan abubuwa wajibi ne nisance shi. Iya daga cikin mafi girman hanyar da mata a yau suke ɗoka, daga cikin hanyoyin akwai hanyar zuwa wajen 'yan tsubbu, bokaye, 'yan cin kare. Mace za ta je ta saki labule haka kawai da wani mutum, wani ƙato, da sunan cewa aiki zai mata, da sunan kaza zai mata, da sunan kaza zai mata. Ina imanin keke? Me kike nema a cikin rayuwar nan? Me ya zahi? Dawama zaki? Akwai wanda ya isa ya yayi maka damuwarka banda Allah? Wallahi dukkan mutumin da zai yi irin waɗannan ayyuka na sihirce-sihirce da wane da wane ne, wallahi ko da ya ga ya samu biyan buƙata, ta lalace Allah yake mashi. Wa umli lahum Allah ce inna kaidi matin. Manzo Allah yake cewa inna Allah la yumli lizalim hatta idza akhazahu lam yuflithu. Allah yana talala game da mutumin da yake azzalimi, saboda babu zalunci kamar sihiri. Ka riƙe ɗan ƙwallo mutum ka juya shi kuma wani abu na daban. Yanda zaka ji malamai suna ba da labarin irin koke-koken da mata suke kawowa na irin wannan tahiye-tahiye, ta je wajen malamin tsubbu, ita kawai buƙata ka zagare so take a biya mata wannan buƙata, kuma wani abu ne, wata jaraba ce wadda ita ta dora makanta. Tana faɗa da Allah, tana faɗa da manzon da Allah ya turo sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan yanayi sai ta tsinci kanta a cikin wani abu na daban. Yi manzon Allah yake cewa la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa kana shaytanu thalisuhuma. Babu wani mutum da zai zo ya keɓanta da mace daga shi sai ita, sai shaidan ya zama na uku, ya ƙawata maka ita, kai ma kuma ya riƙa ƙawata ka a wajenta. Ƙarshe idan muku hankali sai kun cikin ku a cikin yanayin da bai da kyau. Da haka maganin ka aika a fara. Mazalla ya hana, ya jan kunne akan mutum kare haka nan. Amma ki je haka nan kawai wai dan da sunan wai za a miki aiki. Wallahi duk mutumin da zai irin wannan magana ce wata warwarewan kalimatu la ilaha illallah. Kaga sihiri kahurci ne. Duk wanda ya rarrashe je aka me ya kahurci, sak kahuri ne kai kawai ka sake cewa la ilaha illallah ka shigo cikin musulunci. Kuma wallahi inda zaka mutu a wannan yanayin wutar ce ko burkin tsimma babu garanti. Amma yau an ɗauke shi ana ga kamar ba wani abu ba ne ba. Kuma ka dubi bala'in, wai wanda ake ga cewa malami ne na al'umma wanda zai cire mutane daga cikin matsala, shine ma ya ɗauko shaidan ya biyo gaba ɗaya ya haɗa da wanda ya zo inda shi wannan da yake da cewa malami ne. Ai magana malamta ake ba, so ake musulunta. Manzon sallallahu alaihi ba ya faɗi mana ba cewa duk mutumin da ya tafi wajen ɗan duba ko boka, to wannan mutumin ya kafirce alƙur'ani mai girma. Don Allah zan tambaye mu, yau mutum ya zo ya ce ya musulunta, ya ce ya musulunta amma shi bai yarda da ƙur'ani ba, bai yi imani da shi ba, musulmi ne? Ba musulmi ba ne ba. To duk wanda ya tai wajen ɗan duban nan ya kafarci alƙur'ani mai girma, haka manzon Allah ya ambata. Yau mata nawa suke zuwa? Mata nawa suke zuwa? Ana ta ba da labari, ita ta tahi kuma ta jawo su ta kai su, a ce ai wani malami ya bayyana, malam yankan wuka ne, kai hiɗe ne, an gama, an gama ƙwarai ku, an gama shiga wuta jahannama ba. Saboda wallahi in dai imani bai biyo ba, babu shakka akan zuwa wuta jahannama, kuma shigar da babu hutowa. Ina duniya take, me a cikinta, me abin burgewa a cikinta wanda har zai sa mutum ta da hankalin shi, ya daga hankalin shi ya je zuwa ga wanda suke bokaye? Ka gani wannan yabo Allah yake yi ga Maryam bintu Imran, saboda hassanat farjaha, allati ahsanat farjaha, ta kiyaye gabanta, duk wani abin da zai kai zuwa ga lalace ba ta yi shi ba. Wannan kuma shine daraja, shine kima. Kar mutum ya dannasa takardun rayuwar shi. Allah kare mu. Allah ya ce wannan mata a dalilin wannan yunkuri da ƙoƙari da ta yi, Allah ce fanafakhna, sai muka yi busa fihi a tare da ita min ruhina, daga ruhinmu. Allah ya sanya mala'ika Jibril ya yi busa a gare ta. Wani busa ne? Shine busa na samun Annabi Isa alaihi salatu wasalam, da ɗaukan cikin da aihuwar shi duka cikin lokaci guda. Kuma wani karatu ne na daban Allah ya baiwa mutanen duniya su san cewa Allahu qadirun ala kulli shay. Allah mai iko ne akan dukkan komai. Annabi Adam alaihi salatu wasalam Allah ya samar da shi babu baba babu mamma, haka ne ko? Sannan aka zo aka samar da matar shi daga jikin haƙarƙarin shi, aka samar da ita daga jikin namiji kaɗai, babu me, babu mace. Sannan kuma aka zo aka samar da Annabi Isa alaihi salam daga jikin mace babu namiji. Kowanne Allah ya yi don a nuna maka cewa Allah yana abin da ya so, kuma babu abin da ya gagari Ubangiji sai Allah bai so ba kawai. To wannan jan hankalin da Allah subhanahu wataala yayi, sai Allah ya arzuta ta da samun ɗa.
Wanda wannan ɗan bayan ta aihe shi ta shigo da shi, har lokacin da mala'ikan ya zo mata ke cewa ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. La ilaha illallah. Ka duba mutane da suke da mutunci da daraja, wanda ba sa son wani abu na tozarta ko walakantuwa ko wani abu na lalata takardun rayuwarsu ya taba su. Ta ce ya laitani, kai tona, mittu qabla, ina ma a ce na mutu kahi in ga wannan ranan, kuma in zamanto nasiyan mansiya, a mance ni, a ji kaman ba a yi ni ba. Ashe akwai abin da Allah ya mata ni. Ta shigo da shi jinjiri cikin al'ummata, ana cewa ya Maryamu ma kana abuki mar'a sau'in ma kana ummuki baghiya. Babanki ba mutumin banza, mutanen kirki suka aihe ki, mahaifiyarki mutum ne kirki, ba mace mai zaman kanta ba. Ta yaya za ki je ki zo ba mutane da haka nan kawai? Batta da wani bayani da za ta iya yi. Fa asharat ilaihi, sai ta yi nuni zuwa ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Shi kuma lokaci yana cikin zanen da aka aihe shi. Kai tsaye sai ce qala inni Abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya. Yace ni bawan Allah ne, Allah ya bani littafi, kuma Allah ya sa ni annabi ne, kuma Allah ya sa ni mubarakan aina ma kuntu, ni mai albarka duk inda na kasance. Da abubu sauran bayanai, ya ɗauki bayani filla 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 filla. Yaron da aka aihuwa yanzu yanzu dole suka yarda cewa lalle wannan wani al'amari ne daga wajen Allah subhanahu wataala. Fa nafakhna fihi min ru'ina wa saddaqat bi kalimati rabbiha, ta gaskanta kalmomin ubangijinta, wa kanat, kuma tabbas ita Maryam ta kasance daga cikin mutane masu tsoron Allah, qanitin, masu tsoron Allah, masu bautan Allah. Mace ce mumuna ta gidan gaba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa mafifitan matan aljanna, ya ce Khadijatu bintu Khuwailid wa Fatima bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Maryama binta Imran wa Asiya bintu Mazahim imra'ata Fir'aun. Mafi alherin mafifitan mata a gidan aljanna, waɗannan matan da aka ambata. Na farko Khadija bintu Khuwailid, matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta farko, wadda aka yi gwagwarmaya da ita, ta tsaya tsayin daka. Kaga yanzu wannan labarin makaranta na annabi Lut da Annabi Nuh ko matattakin su, amma ita kuma Khadija akasin matattakin waɗancan ne. Ita kuma ita ta tsaya tsayin daka da dukiyanta da tunaninta da ƙarhinta da hankalinta da dabaranta akan yaya za a yi da'awar manzo Allah ta amsu. Ita ce mutum na farko da ya fara imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kaga ita ce Khadija bintu Khuwailid. Aisha radiyallahu anha take cewa bata taba jin kishin wata mata ba daga cikin mata take Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sama da ta ji kishin Khadija. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata mata cewa a lokacin ta take cewa kai kana yawan ambatan wata mata wadda ta riga ta mutu ko bazawara ce ka aure ta, Khadija, amma yanzu Allah ya masanya maka da matan da suka hita. Ita Aisha tana nihin da ita da sauran wasu makamantanta. Budurwa ita Aisha kenan. Manzo Allah ya ce mata kalla, ya ce wallahi Aisha ko ɗaya Allah bai masanya muni da wata mace ba mafi alheri sama da Khadija. Aisha take cewa daga ran nan ta san wannan maganar wani jan kurtu ne wanda ba a tsallaka wa manzon Allah shi. Daga ran ta ja bakinta akan Khadija. A wasu wurare akwai bayanin ma da manzon Allah yake, sai ya zo ya kunkusa ɗakin ta ya ce mata, sai da ya kusan kwana 3 yana faɗi mata Allah bai masanya min da wata mace ba sama da Khadija. Ita ta bani dukiyanta lokacin da kowa hana nashi, ita ta tarbe ni da amsan da imani da abin da na zo a lokacin da kowa ya ƙaurace mini. Ita ta yi kaza, ita ta yi kaza, ga abubuwa falallar daban-daban. Ana zaune haka manzala sai ya ɗauki kuɗi ya ba da, ce aje a siyo dabba, aje a siyo dabba a yanka, sai ya ce a rarraba wa ƙawayen Khadija wannan nama. Kuma wallahi ko yau ko gobe duk namijin da mace ta yi irin wannan zaman da shi, wallahi zamanin da yake layunsa baya mantuwa, baya mantuwa. Kai ba ɗan adam ba, ko dabba mutum yake kyautatawa ya san tana kana kyautata mata. Yanzu a cikin haiwanatu suke wahshiya, kaga babu kaman zaki.
Amma yanzu zaki akwai wanda tare suke kwanta, tare suke tashi. Saboda me? Ihsan, kyautatawa. Shi yasa wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Sannan kuma jubilatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha. An ɗabi'antar da zuciyar ɗan adam akan son wanda yake kyautata mata, wa bughdi man asa ilaiha. Sannan kuma da kyamar wanda ke munanawa. Har a kullum duk wanda Allah ya haɗa ka zama da shi, sawa'u ne zamanto zamantakewa anguwa ce, sawa'u ne zamanto zamantakewan gida guda ne, sawa'u ne zamanto mijin ne, zamanto wane ne, mutum ya yi ƙoƙari ya zamanto ya yi matuƙar ƙoƙarin da zai ya zamanto mutum ne mai tasiri a cikin al'umma. Kar ka zamanto raƙam jaf kawai a cewa ne da akwai shi da babu shi san makal duk ɗaya ne. Shi ne wani wallafa wani littafi yake cewa utruk atharan qabla ar-rahil, ya ce ka bar wa kanka wani gurbin alheri tun kafin ka bar duniya. Kaga wanda sun mutu. Amma zalla yake cewa Khadija bintu Khuwailid ba a yi mace ba, ta daga cikin mace wanda suke mafifita a cikin gidan aljanna. Bayan ta sai ce wa Fatima bintu Muhammadin, da Fatima diyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, matar Aliyu ibn Abi Talib, mahaifiyar Al-Hasan da Al-Husain. Sannan wa Maryam binta Imran, da Maryamu diyar Imran, wanda Allah ba da labari kai hatta da sura sukutum da guda da a cikin Qur'ani, suratu Maryam. Sannan kuma manzo ya ce wa Asiyatu binta Imran binta Mazahim, ya ce da Asiya diyar Mazahim, imra'ata Fir'aun, matar Fir'auna, wanda Allah ba mu labarin ta a cikin wa daraba Allahu masalan lil ladina amanu imra'ata Fir'aun, ita ce wannan Asiya. Waɗannan matattakin sun yi kowace mace falala a duniya kakaf. Duk wata wadda za su samu wani daraja da kima to za ta biyo bayan waɗannan ne. Kuma waɗannan mutanen me kai su wannan matsayin? Imani da Allah, sanin dokar Allah, girmama Ubangiji, sanin ya kamata, yin abin da ya dace a ƙarƙashin inuwa ta addinin Allah. Sannan a wata riwaya ta daban, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa kamula minar rijali kathir, ya ce akwai mazaje da yawa da sun samu kamala a cikin rayuwa. Sai ce amma a cikin matattaki ba kowace ta samu kamala ba. Walam yakmul minan nisa'i, ba wata ta samu kamala a cikin mata kuma ya ce illa in banda Asiya matar Fir'aun da Maryam diyar Imran da Khadija bintu Khuwailid. Manzala ya ambaci su huda ne, bai ambaci Fadima ba. Sai ya ce kuma wa inna fadla Aishata ala nisa'i, ya ce ka fadli tharidi ala sa'iri ta'am. Yace falalar ita kuma Aisha akan sauran mata kaman falalan da abinci kala tharid. Akwai wani tuwon laushi da ake na nama, gari ne ko kuma jan hatsi ne za a wanda ke ni ba da zai bayani shi ba ko inda ana magana da uwaye mata, talge ake cewa na nama ne za a sa ya dahu ya dahu ya dahu ya dahu sai ya kai makura, an yaso sai a kawo gari sai a ina ga abinci ne sananne wajen Larabawa da Allah Tubawa da Allah Buzaye. Cikin akwai wuraren dama za ka samu ana yin shi. To wani shine tharid, talgen nama. Shi wannan wani abinci ne wanda a cikin abinci shi ƙarshe ne. To falalar Aisha akan sauran mata kamar yadda falalar wannan abincin yake da ni akan sauran wani abincin wanda ba shi ba. Waɗannan bayan Allah duka babu abin da ya kai su wannan matsayin in ba imani da Allah subhanahu wataala ba. Ko yau ko gobe ko jibi ko gata, na zama na kirki, kika zama ta kirki, muka zama na kirki, wallahi Ubangiji sai ya ɗaga al'amarinmu. A kuma duk lokacin da bawa ya bar Allah, to wannan mutumin ya gama ruguje kanshi. Allah taimake mu da imani. Kenan wannan shine abin da Allah ya ambata mana, wa kanat min alqanitin. Sannan ita wannan mata ta kasance daga cikin mata take waɗanda suke masu tsoron Allah subhanahu wataala, da da'a ga Allah subhanahu wataala, da imani ga Allah subhanahu wataala. Da izinin Allah za mu fara suratul Talaq. Wa bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم، لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Wannan sura ana mata suna suratul talaq. Idan muka ji talaq, kalma ce sananna, shine saki wanda addinin musulunci ya shar'anta a wasu yanayi na abin da ya shahi rayuwa, kamar yadda ya shar'anta yin aure, haka kuma ya shar'anta wancan ma. Wannan sura ce ta 65 a cikin jerin gwanan surorin Alkur'ani mai girma, sannan kuma sura ce madaniya, ta sabko bayan hijira na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa garin Madina. Tana da aya guda 12, sannan kuma ta sabka bayan suratul Insan. Daga suratul Insan sai suratul Talaq a ɓangaren da ya shahi jerin sabkowa. Wannan sura akwai sabubba waɗanda malamai suke ambatawa a matsayin cewa sababin da ya sa ita wannan sura ta sabka, suratul Talaq. Sababi na farko, Abdullahi ibn Abbas, Allah ƙadar ra'a gare su, yake cewa a lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa anna ala anna man atahu min ahli Makka, lokacin da aka zo sulhul Hudaybiyya da irin abin da ya gudanu, daga cikin abin da aka ambata a matsayin sababin sabkar ita wannan sura, Abdullahi Ibn Umar, Allah ƙara yarda a gare su, ya saki matar shi. Ya saki matar shi, sai Umar ibn Khattab, mahaifin shi kenan, sai yake ambata wa manzala sallallahu alaihi wasallama cewa ai Abdullahi ya saki matar shi. A lokacin sai manzala yake cewa Umar, ya ce murhu, ka umarci Abdullahi Ibn Umar, fal yuraji'aha, ya maida wannan matar tashi. Sababi na farko. Sababi na biyu, cewa a sura ta sabka ne la siyama khitabin da yake farkonta cewa ya ayyuhan nabiyyu, cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne ya saki Hafsa yar gidan Umar ibn Khattab. Da ya sake ta, sai Allah ya umarce shi akan cewa raji'ha fa innaha sawwamatun qawwamatun wa min azwajika wa nisa'ika fil janna. Aka ce ka maida ta, abinda ya cece ta mace ce mai yawan azumi, kaga akwai alamar nagarta ko, sannan kuma mace ce mai yawan kiyamun laili, duka waɗannan ayyuka ne na kirki. Ko da ya kasance ta ɗan samu wani tasgaro da wani matsala a wani ɓangare, mai data, saboda ita Hafsa tana daga cikin matattakinka waɗanda za ka same su a gidan aljanna. Da haka sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyu, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idza tallaqtumun nisa, a lokacin da za ku saki mata. To shine a nan wannan khitabin na manzon Allah ne a ko kuma na al'umma ce gaba ɗaya, ko kuma a aniyar karantarwa ne, ko ma dai a yayi ke dai karantarwa ce ta addini akan lokacin da mutum ya zo sakin mace, fa talliquhunna, ku sake su, li'iddatihinna, kenan bayan kammala abin da ya shahi iddarsu, a ta kare abin da yake na jini, miji bai zai zuwa gare ta ba, a cikin wannan yanayin sai sake ta. Sannan kuma ya kiyaye kar ya sake ta a lokacin take cikin jinin al'ada, duk da cewa idan aka sakin sakin yayi, amma dai talaq ne wanda yake bid'i, amma dai kuma za a tabbatar da shi. Li'iddatihinna wa ahsul idda, Allah ce ku lissafa, ku kidaya abin da ya shahi iddar ita wannan mata, saboda a san yaushe ta fara, sannan kuma yaushe za ta iya kare wannan iddar. Allah ce wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah Ubangijinku. La tukhrijuhunna, bayan sakin waɗannan matan kar ku fudda su, min buyutihinna, daga cikin gidajensu. Inda matarka take ka sake ta, to kar ka hudda ta daga cikin wannan wajen.
Sabanin jahilcin da yake faruwa ko wata ana tahi gidanku, tahi wane ne, ɗauki kayan ki, ma ila zalika, wani jahilci ne, ba addini ba ne. Faɗalli yake cewa la tukhrijuhunna min buyutihinna, kenan kai namijin, sannan ita matar kuma wala yakhrujna, ita ma kar ta fita ta fusata ta ce ai ba gidan babana ba ne ba, ba gidanmu ba ne ba, ba kaza ba kaza ba. Allah ce kakku haka nan, kar ai haka nan. Matakar saki ne wanda akwai kome a cikin shi, akwai damar da za a iya maida ta, to kar a hudda ta, kar ta huta. Allah ce illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana, har sai in ta zo da wani alfasha mabayyani. Misali tana huta lokacin ta ga dama, wani ya shiga alfasha mabayyani, ina take zuwa, da suwa take mu'amala ba a sani ba, kakki huta ta huta, kakki ta yi wane ne. To irin wannan babu laihi, ana iya sallamanta daga wannan gidan, ko da a ce tana sakin da aka mata saki na kome. Illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, ko kuma ta daga bakinta ta yi wasu maganganu irin kalan maganganun da babu yanda za a iya daga kafa a kansu. Misali ko aka wani zage-zage, ko aka wani cin mutunci na ƙasa da ƙasa, aka yi zage-zage, to wannan duka iya daga cikin abin da malamai suka ambata a matsayin cewa fahisha ne mubayyina, wanda yana iya sa bayan sakin mace a umarce ta da cewa ta koma gidansu. Allah yake cewa waɗannan bayanai da aka muku na in za a saki, a saki cikin abin da yake lokaci sananne, sannan kuma a kiyaye lokacin idda, sannan kuma a zai zamanto kar a hudda ta daga cikin gidan, ita ma kar ta huta. Allah yake cewa wannan bayanin da ake muku tilka hududullah, waɗannan dokoki ne na Allah. Wa man ya ta'adda hududallah, duk wanda ya ƙetare iyakar Allah, faqad zalama nafsahu, wannan mutumin ya zalunci kanshi. Kai namijin ka ci mutuncinta, ka kore ta, wanda kaga ba ka taka dokar Allah ba, haka Allah ya ce ba. Ko kuma ita bayan an sake ta, an ga umarnin Allah cewa wala yakhrujna, kar ta huta, sai ta nuna ce ai ba za ta zauna ba tunda nan ba gidan mahaifinta ba ne ba, ta ce ba za ta zauna ba. To duk wanda ya haka ɗaya daga cikin biyun nan, haƙiƙa ya zalunci kanshi saboda ya taka dokar Allah. Allah ya ce kuma a cikin zaman da mace za ta yi a cikin gidan mijinta bayan an sake tana zaman idda, la tadari, ai ku ba ku sani ba, la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra, tayyu Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar ko kuma ya samar da wani al'amari na daban a cikin wannan zaman da ake na idda. La'alla ya maida ta, kaga yana maida ta babu buƙatar sai an tahi ina ne an dawo ina ne an yi wane ne, a babu wannan protocol ɗin duka. Kawai daga ya ce ya maida ta shikenan ta koma. Daga yayi wani aikin da yake nuna ce akan cewa maida ta yake ni kuma aka yake ni, wannan shine niyyar shi, ya ta koma. To wannan aya ta daga cikin ayoyin da suna buƙatar bayanai masu tsawo, wanda izinin Allah subhanahu wataala za mu bar sauran bayani akan ta har zuwa karatu na gaba ranar Laraba insha Allah ta'ala. Abinda muka ji na daidai Allah subhanahu wataala ba mu ikon aiki da shi, na kuskure Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon bari. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله. Ba tsaya.